Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah, kamar yadda kuka gani a cikin title ɗin wannan bidiyo, abinda muke so mu muku bayani a daidai wannan lokaci shine inda za ka yi amfani da wayar ka ta hannu wurin blocking ɗin duk call ɗin da baka so ya shigo kan wayanka. Saboda za ka ga cewa wasu ana ta kiransu da wata namba wadda ba su da buƙatar kiran ya shigo cikin wayar. So therefore, a cikin wannan bidiyo, insha Allahu, za mu yi muku bayani yadda za ku yi amfani da wayanku ta hannu wurin yin blocking ɗin wannan kiraye-kiraye ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu haka, za mu fara yi muku bayani. Abin da za ka yi amfani da shi shine call blocker ɗin nan. Idan kai searching a Play Store, za ka gan su da yawa. Wanda za ka yi amfani da shi shine wannan mai alamar ruwan ɗorawa ɗin wanda kuke gani akan screen ɗin nan a halin yanzu. A nan muke fatan ga wanda ya kasance bai mana subscribing wa wannan channel ɗin ba, dan Allah ya danna mana alamar na ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa da su. So idan ka zo nan gurin, sai ka zaka danna install haka. Gashi nan yana installation. So gashi nan ya gama downloading ɗin ainihin application ɗin. Bayan ka danna install, gashi nan yana installing ɗin application ɗin. To madalla, bayan ka gama installing, zaka ga ya nuna ma wurin open ɗin nan, sai ka zo ka danna open kamar yadda kuke gani. So bayan ka danna open, zaka ga ya nuna ma wannan message ɗin kamar yadda kuke gani, sai ka danna mai allow. Bayan ka danna allow, zaka ɗan jira kaɗan, zai ƙara. To wannan shine dialog ɗin ainihin abin kamar yadda kuke gani, ya ƙara nuna ma wani message, sai ka danna allow. So therefore, sai ka zo ka shiga wurin setting ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna call blocker, blacklist, whitelist, waye waye, gashi nan block mode da sauransu. Duk abubuwan da kake da buƙata na menu ɗin gashi nan. Abin da kake kafi buƙatuwa nan, blacklist, shine wurin da zaka ga nambobin da kai blocking ɗinsu. A kan blacklist zaka shigo, duk wata namba da ya zamanto cewa ka riga ka yi blocking ɗinta, idan ka zo kai searching sunan a nan gurin, so zaka gan shi. Idan watakila kana so ka cire wanda watakila kai blocking ɗinsa a wani lokaci na daban, kana so ka cire namban ko kuma ka cire sunan, a nan ne zaka gani, sai ka zo ka cire ko kuma kai tabbatar da cewa watakila ka yi blocking ɗinsa ko wani abu makamancin haka. So therefore, shi blacklist ɗin nan yana nufin ka zo ka yi searching ko kuma gun da za ka ga duk wani namba da ka yi blocking ɗinta wanda ba za ta iya shigowa cikin wayarka ba kenan. Dan bayan blacklist, abin da muke da ruwa a shi shine wannan na ukun, wato block mode. Idan kuka kula, gashi nan na farko an sa block blacklist, then allow whitelist da kuma allow whitelist plus content. So therefore, a cikin nan wurin duka a shine zaka riƙa saita duk wani kira da baka so ya shigo cikin wayarka, ta yanda zaka yi amfani da ainihin contact ɗinka ko kuma ka ɗauko number daga call log ɗinka ko kuma wani abu makamancin haka. Duk wata namba da baka so idan an kira ka, duk wata namba da baka da buƙatar idan an kira ka ta shigo, kana da dama ka zo ka yi blocking ɗinta a nan gurin. So therefore, abu ne mai sauƙi. Kamar yanzu gashi nan mun shigo, za mu yi adding a cikin blacklist ɗin nan. Gashi nan ya danna from call log, nan cikin nambobin da suka kira ka kenan. Ma'ana idan namba ta kira ka ko da baka da ita. Nan kuma wanda misali cikin contact ɗinka, ko da kana da sunan mutum, zaka iya zuwa kai blocking ɗinsa. Wannan kuma watakila wata namba ce da kake expecting ma maybe za a iya kiran ka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigo na contact yanzu. So therefore, za mu yi selecting mutum ɗaya ko biyu da ba ma so su kira mu a nan gurin. So therefore, yayin da ka yi selecting ɗin su ka danna OK, to shikenan, duk lokacin da suka kira ka a wannan wayar ba zai taɓa shigowa ba. Wannan ana amfani da shi ne ta yadda watakila za ka ga cewa wataran kana cikin yanayin da muhimmanci, kana yin aiki mai muhimmanci, wataran kana cikin yanayin da kana yin aiki mai muhimmanci da zaka ga cewa kiran bai da matuƙar muhimmanci a tattare da kai, ko kuma abin da kake yi ya fi kiran muhimmanci. So therefore, idan kai amfani da wannan, zai zamanto kiraye-kiraye ba za su iya shigowa ma ba, musamman ma idan ka saka cewa wanda kawai kake da namban shi shi kaɗai zai kira ka. So therefore, wannan zai baka dama sai wanda kake da shi a matsayin contact ɗinka shine zai iya kiran ka, ba kowa ne zai iya kiran ka ba. Don haka anan muke fatan za mu kasance a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.